Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu a yanzu haka da suke iske mu kamar yadda kuke gani, lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ƙara tsarewa. Wannan rahotanni dai da suke iske mu a daren jiya daidai, jirgin leƙen asiri ya faɗo a Jamhuriyar Nijar cikin jihar Tawa, yayin da al'umma ke zaman ɗarɗar. Sai dai Allah ya taƙaita domin gidan da jirgin ya faɗo bai kashe kowa ba, wanda wannan lamari dai ya haifar da yamutsi da kuma hali na ɗarɗar da al'ummar Jamhuriyar Nijar suka faɗa, wanda ana tunanin cewar wannan jirgi ne na sojoji na leƙen asiri ya faɗo cikin jihar Tawan. Wannan lamari dai ya afku ne dai a daren jiya. Mai sauraro, a don haka sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahotannin da muka haɗa muku ta bakin al'ummar jihar Tawan da muka tattauna da su, suka san mana zantuka daban-daban akan abin da ya shafi afkuwar wannan lamari. Ilahu Jalla mai duka ya ƙara kiyayewa, ya ƙara tsarewa. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
To a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, al'umma ne ke zaman ɗarɗar bayan faɗuwar wani jirgi mara matuƙi na sojojin ƙasar a wata unguwa da ke tsakiyar gari. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu Isuhu Mamman ya aiko mana daga Tawan.
Lalle jirgi na wannan mai yawo da ram wanda ga yawo nan kai ga garin Tawa da kawai yanta sun ga faɗo nan yamma ga garin Tawa.
Saman gidan da ya faɗa gida na kwango, to wannan Allah tsare da suke wannan gida dai babu kowa cikin wannan gida.
Wasu mazauna unguwar da haɗarin ya faru kenan da ke shaida faɗuwar jirgin na sojoji marasa matuki a daren Larabar nan. Tun bayan da ƙasar ta tsinci kanta a rikicin ta'addanci ne gwamnatin ta ɗau ƙwararren matakan ƙoƙarin shawo kan lamarin tsaro a faɗin ƙasar, musamman a yankunan da al'amarin tsaro ke da ƙalubale sosai, ciki har da jihar Tawa, waɗanda sojojin yankin ke amfani da su wajen yaƙi da ta'addanci, imma wajen tattara bayanai ne ko kuma ta hanyar kai musu hari ta sama. To sai dai kasancewar na'ura ce, a daren wannan Larabar ɗaya daga cikin su ya ci karo da haɗari inda ya faɗa wata unguwa ba tare da ya haddasa wata mummunar barna ba, kamar yadda waɗannan mazauna unguwar ke shaidawa tashar DW.
Lalle jirgi na wannan mai yawo da ram wanda ga yawo nan kai ga garin Tawa da kawai yanta shine yanzu yanzu ga faɗo nan yamma ga garin Tawa. Duk wani gida, amma Allah ya sa dai gidan babu kowa ciki. Kara ne a ciki kawai da harawa.
Saman gidan da ya faɗa gida na kwango, to sai dai babu mutane cikin shi. Gidan makwabta na baya gari su shike da mutane, tunan Allah tsare.
To sai dai lamarin ya jefa mazauna garin cikin damuwa, inda a yanzu suke kallon jiragen a matsayin wata barazana. Malam Aliyu na ɗaya daga cikin masu wannan fargaban.
Abinda ba mu taɓa gani ba sai dai cikin tele ko cikin filim, yau sai gashi cikin garin mu Tawa, cikin ma anguwan mu ko ya kusan gidajen mu wannan abu ya faru. Gaskiya Isu, sai mu ga akwai ɗarɗar kuma akwai fargaba.
Da dama dai na ganin tunda hakan ta soma faruwa, to ko shakka babu shawagin da suke yi a sararin samaniyar garin na zaman wata barazana gare su, in shi Malam Rufai, shi ma mazauni garin ne.
Yanzu wannan jirgi da suke na'ura ta kusan toshe cikin gari shina da babban haɗari mai yawa, babbar barazana ta. Kaga shina iya faɗuwa inda al'umma ta taruwa kamar masallaci ko kasuwa, musamman ma babban haɗari station ta gidan mai. Kaga iya faɗo ba ƙaramar gobara ta za a samu ba.
To sai daga Malamin Kaila Ahmadu, wani mai sharhi kan al'amuran tsaro, ya ce babu wani abin shan kai da ke iya kawo makamancin wannan tunanin, kasancewar a kowane aiki akan samu kuskure.
Harkar karin nasara yau ba Nijar kaɗai ba, don ka duba sauran ƙasashe ana samun wannan kurakurai. Kurakurai ne wanda ke faruwa a kowane lokaci. Cikin irin wannan aiki babu risk zero. Kuskure ne yana tawa ma kowa, kowace ƙasa abun yana iya faruwa. A bar wani cece kuce tuna da kaga abin da ya cikin harkar tsaron ƙasa ne, tsaron al'umma.
A yayin da haɗarin ya sa mutane ke wa waɗannan na'urorin kallon wata barazana a yanzu, shi kuma Mun Kai Amadu ya ƙara da cewa wani abin alfahari ne ma ga al'ummar, kasancewar hakan na nuna gwamnatin ta sa ido sosai ga tsaron lafiyarsu.
Irin ga sintiri da yake kenan ya shaida cewa lalle ana na ana kula da tsaron al'umma da tsaron ƙasa, tunda abun kaga jirgin shi ne ake cewa avion de reconnaissance.
Wannan dai ba shine karo na Farko ba da ake samun haɗarin faduwar makamantan waɗannan jiragen. Ko a yankin Agadas inda sojojin Amurka ke da tashar su, an fiye samun faduwar su, amma ba tare da sun jikita kowa ba.
To akan wannan batu ne daga nan birnin Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi Aliyu Muhammad, masani kan jiragen wato sama marasa matuƙa a jamhuriyar Nijar, kan irin matakan da ya kamata a ɗauka domin kaucewa faɗuwar waɗannan jirage a kan jama'a a nan gaba. Sai dai kuma na fara tambayar su ne ko wasu irin bayanai ne waɗannan jirage suke tattarawa wajen gudanar da ayyukansu.
To wajen gudanar da ayyukan su irin wannan drone mara matuki, shi shina ɗaukar kama abin da aka ce ma bidiyo da image da foto na wuri, ko shi ɗauki coordonate na GPS na wasu wurare da aka tamma ana samun wani bayani, sai a samu a gani, kuma yana dibi shi gani, ya control ya gani bisa lokaci, ya tsaya wuri guda ya ɗauki jawabai irin na hoto.
To wani tasiri waɗannan jirage suke da shi wajen naɗar bayanan sirri ga ƙasashen Afirka?
To su dai yanzu technology ta yanzu abu ne wanda aka aiki da shi sosai. Bai da tsada jirgi wanga irin wanda ɗaukan mutum, paske haɗarin da akwai ya ragu par rapport da jirgin da ɗaukan mutum ciki. Don wanga an iya aika shi ya samu lokaci da yawa, babu gajiya, babu sai an komo an yi wani abu. Irin su akwai wanda ka iya awa 10, awa 15, awa 30, awa 32. Tunda akwai harkar kare ƙasashe bisa kan ta'addanci na 'yan ta'adda, don waɗannan jirage na sa a diba a gani me yake faruwa bisa kan boda ko me yake faruwa bisa kan dazuzzuka ko inda akwai haɗari na harkar 'yan ta'adda, sai a samu a ɗau mataki a kansu.
To wasu za su ce wasu haɗari ne faɗuwar irin wannan jirage ke yi ga jama'a?
Shi haɗari bisa kan jama'a, kamar duk tashin da mutum ya sarrafa, ba a rasa mistake ko ba a rasa wani kubcewar wata dubara, tun da shi ma kai na kamar kowane. Yana ana iya samun wani tangarɗa da zai sa ya faɗi ko wani wuri ko wani wuri. Kenan dole sai a ce jama'a ko uku wanda an ga ya faru, mutane su bar gudu, su ci su ji ba su gani, saboda ana iya samu ana iya samu da wasu abubuwa da ya su ji ma mutum ko wasu abubuwa kan da haka.
To kasancewar yanzu akwai fargaba a zukatan mutane kan wannan na'ura da kuma faɗuwarsa, wasu irin matakai kake ganin ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka wajen kaucewa faɗuwar irin waɗannan jiragen, musamman ma da ake fargaba za su iya faɗawa cikin taron jama'a?
Jiragen mara matuki jirage ne wanda gwamnati ya sa kuɗi sosai mai yawa ya siye su, kuma suna da technology ta ƙarshe, kuma suna da aminci sosai. Don yanzu abubuwan da ya kamata a diba wajen horo, yadda gwamnati ya kare dubi ƙwarai biskan horo, suwa na kamata a ba horo, waɗanda ya kamata kuma a ba horo zamanto sun samu ƙwarewa da ta sa suna iya su aiki da waɗannan jirage mara matuki cikin hanya wadda ka kare na ƙasa, kuma a samu a yi komi ba tare da an samu haɗari ba.
To Aliyu Muhammad, masani kan jiragen sama marasa matuƙa kenan a jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan. Mai sauraro, dangane da afkuwar wannan lamari dai da ya afku a daren jiya dai a cikin jihar Tawan na faɗuwar jirgin sama na leƙen asiri a jamhuriyar Nijar ɗin. To a wannan zami roƙo tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan shine ƙarshen wannan lamari ya kuma ƙara tsarewa. A ɓangare guda kuma sai a yi hamdala da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda a faɗuwar wannan jirgi bai yi sanadiyar rayukan al'umma ba a jamhuriyar Nijar ɗin. Allah ya tsare ya kuma kiyaye. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ƙara kiyayewa ya ƙara tsarewa a dangane da ƙara samuwar afkuwar wannan lamari. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.